Wannan shine abin da Allah ya faɗa mana. Amma annabi Nuhu na shekara nawa aka aiko shi? Allahu alamu ko? To malamai su ma sun sani. A ƙarƙashin wannan ayar, qala ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce bu'itha Nuhun alaihi salamu ba'da 40 sana. An aiko shi bayan ya shekara 40 ne. Bayan ya shekara 40 aka aiko shi. Wa labitha yad'u qaumahu 950 sana. Sana ya ci gaba da kiran al'ummarsa shekara 950. Idan ka hada da waccan 40 nawa kenan? Shekara 990 kenan ko? Me ya faru? Na'am, shekara 990. Wa asha ba'da tufana 60 sana. Bayan an yi tufana an kare, ya rayu shekara 60. Idan ka hada da waccan shekara 1050 kenan ko? Saka ala qauli ibn Abbas, abin sa fadan sa ya ce wa kana umruhu 1050 sana. Annabi Nuhu ya rayu duniya kwata-kwata rayuwarsa shine shekara 1050. To kaga ya kamata a ce an yadda ko ba a yadda ba? Misali a duniyar masu hadisi. To amma ba su yadda ba. Wa qala Muqatil, malam Muqatil ya ce kai, an samu akasi, an samu matsala. Ba fa shekara 40 ba ne. Bu'itha wa huwa ibn mi'atu sanatin. Malam Muqatil ya ce an aiko Nuhu ne yana dan shekara 100. Shekara 100. Kaga an ƙara nawa? An ƙara 60. Wakila wasu suka ce a'a, bu'itha wa huwa ibn 50 sana. An aiko shi ne yana dan shekara 50. Kaga wannan ya ce 40, wannan ya ce 100, wannan ya ce 50. Guda nawa kenan? Guda uku ko? Wakila. Wai ka gane suna da garanti ko ba su da shi? Wallahi ba su da shi. Duk wanda ya tsara hadisi ya ce shi zai da'awar gare shi, wallahi bai da tabbaci. Ba ya da garanti, babu zance guda ɗaya tabbatacce. Zance guda ɗaya tabbatacce shine zancen Allah. Waƙila wasu suka ce a'a, bu'itha wa huwa ibn 250 sana. An aiko shi yana ɗan shekara 250. Kaga inda za a ɗan kamanta ɗan dama dama a ce wannan. Saboda ba ta yi wa dai wanda zai shekara 900 da wani abu yana wa'azi a ce ɗan shekara 40, yana ɗan shekara 40 za a ba shi sako. Kaga shekara 40 ai ba je ko ina ba a laifi. An aiko shi yana da nawa? Shekara 250. Wa makasa ya da'u qaumahu 59 sana. Ya zauna yana kiran mutanensa tsawon shekara 950. Wannan ba wanda ya sai canza ai. Saboda Allah ya riga ya faɗa. Duk iskancin mutum da ya yi cikin nashi, amma cikin na Allah kam wallahi ya fi ƙarfin mutum. Ya fi ƙarfin wani ƙato ya furta a cikin zancen Allah. A shi ƙala Allah ba wanda ya sai canza shi, amma Kala Kato can ake canzawa. Can maku ‘yan Kala Kato. Wallahi billahi al'azimi annabi bai yi wannan maganar ba, ba kuma annabi ya karantar da su ba. Inda annabi ya karantar da su ba za su samu saɓani ba, za su tsaya kan zance guda ɗaya. Wa asha ba da tufan, ya rayu bayan an yi tufana 250 sana, shekara 250. Kaga idan ka haɗa wannan 250 da waccan 250 nawa kenan? 500. In ka haɗa da waccan 950, 1550 ko? Da 450 haka yake. Sai ya ce fa kana umruhu 1450 sana. Kenan shekarun annabi Nuhu shekara 1450. Shekara 1450. Qala Allah ta'ala falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman. Mun yadda da wannan. Allah ta'ala ya ce ya zauna cikin su shekara 1000 sai dai 50 ce ta yi gaira a ciki. Wallahi mun yadda 100%, amma wancan zancen ƙarya ne. Duk wanda ya ga maka annabi Nuhu ya shekara kaza, Kafin a aiko mashi saƙo, ya shekara kaza bayan saƙon ya ƙare, an ƙarye, an kashe arna, wannan kace da shi tantirin maƙaryaci. Idan da Allah na buƙatar ya gaya mana yadda ya gaya mana adadin shekarun da ya kwashe yana da'awa, da haka zai gaya mana shekarar nawa kafin a turo shi, zai gaya mana shekara nawa ya ƙare yi bayan ya ƙare muhimmarsa. Za ka riƙe zancen ka, mu ban mu da na Allah. Ka riƙe naka, ka bar mu da na Allah, mu ya wadatar da mu. Kuma tonan silili wallahi kaɗan kuka fara gani, wallahi kaɗan kuka fara gani. Dan ma dai muna yadda Allah ya kwatanta mana, arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'din. In za mu ce duka za mu tona muku asiri, ba zai saye ku kwabo. Wani ɗan abu ne ake faɗa a kau da kai ga mafi yawa, dan ba shi muka zo yi ba. In zaman fallasa ɗin aka zo yi alaji, za ka sha mamaki. To ba shi ba ne aikin mu, a mu aikin mu shine mu shiryatar da al'umma su gane waye Allah, su bautawa Allah, menene saƙon Allah, garanti ba hayaniya ba. Mu burin mu kenan, buƙatar mu kenan. Shi yasa ba ma zurfafawa a can anguwar, amma kai ka sani, kai ka sani, muna wa Allah godiya. Kai ka san an fahimci abin, ko da ba a gane duka ba, an fahimci wani abu. Kuma ba ma shakka a gwamnatance ko a hukumance ta ce ta sa doka sai mai shaidar kaza sannan zai yi wa'azi, wallahi ba ma shakka za mu hayi wannan sikirini din, wallahi za mu hayi, sai dai idan za a sa son zuciya. Amma in za a yi keke da keke, to insha Allah mu mun hayi malamin ka ya faɗi.